Rasulullah.
Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Abinda kace yau, daga yau na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai zan bautawa. Ka yadda da haka?
Eh.
Kace daga yau na yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, duk abin da ya zo da shi na musulunci zan yi aiki da shi. Ka yadda?
Na yadda.
Kace daga yau Annabi Isa ka yadda bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne. Ka yadda da haka?
Na yadda.
Me sunanka?
Salo.
A wane suna kake so a ci gaba da kiranka wannan sunan?
A'a.
Wanne kake so a musanya ma?
Suleiman.
Sulaiman. Ya ce maimakon tsohon sunansa a dinga sa masa Sulaiman. Ka ɗauko Sulaiman ɗan Dauda, annabi ne kuma sarki kuma manzo, ya haɗa darajoji guda uku. Da haka muna fata Allah ya tabbatar da mu da kai a musulunci. A Sulaiman, yanzu wajibi ne a kanka ka yi karatu na addinin musulunci. Akwai 'yan kwamitinmu da suka buɗe makaranta suke koyawa mutum in ya musulunta abin da zai yi na addinin musulunci, tun daga tsarki, sallah, alwala, wanka da sauran hukunce-hukunce na musulunci. Da haka za ka dinga zuwa makaranta. Kana karatu?
Eh.
A ina kake karatu?
A makarantar Nasarawa ne, amma na gama.
Ka gama secondary school? To za ka ci gaba da karatu ai. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya mana muwafaka baki ɗaya. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya zo 25 ga watan 5 2018. Za mu tashi aya ta 87 zuwa aya ta 90. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله، كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da lissafa mana irin abubuwa da suka faru a kan Banu Isra'ila. A jiya mun rage aya ɗaya, Ula'ika allazina ishtarawul hayata duniya bil akhirah. Waɗannan su ne waɗanda suka musanya rayuwar duniya da lahira, ma'ana suka fifita duniya akan lahira. Fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba. Waɗancan dokoki guda 10 da muka karanta waɗanda Allah ta'ala ya sauka wa Banu Isra'ila, suka yi biyayya ga wasu, suka kangarewa, suka butulcewa wasu daga ciki. Shine Allah ta'ala da ya yanke musu hukunci a ƙarshe yake cewa afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din, yanzu kwa yi imani da shashin littafi ku ƙaryata ku kuma kafircewa shashi. Fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum, ai babu sakamakon wanda ya aikata haka daga cikinku illa khizyun, face samun ƙasƙanci fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, sannan azaba ta biyu a ranar alƙiyama, yuradduna ila ashaddil azab, za a maida su zuwa ga mafi tsananin azaba. Wa mallahu bi ghafilin, Allah ta'ala ba marafkani ba ne amma ta'maluna, ga abin da kuke aikatawa. Sai ce ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗannan su ne suka musanya. Asalin ciniki shine musanye, ka bayar da wani abu a baka wani abu. To da abin da ake zato a ciniki shine kai kai riba, wanda ya siya ma ya riba. Yanzu wanda ya musanya rayuwar duniya da ta lahira, wace riba ya samu? Qul mata'ud dunya qalil, kace jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Bal tu'siruna hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna fifita rayuwar duniya, amma lahira ita ce tafi alheri, ita ce tafi wanzuwa. To idan sun je lahira, fala yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunsaruna, ba za a taimake su ba. Sai Allah ta'ala kuma ya ci gaba da mana bayani akan dai su Banu Isra'il, wanda wajen aya 70 aka yi a jere a wannan guri ana bayani a kansu. Allah ta'ala ce wala qad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba wa Musa littafi, haƙiƙa mun ba wa Musa littafi. Ana akwai kalmomi guda huɗu. Akwai lamun, wannan lamun din ana kiranta lamun tawkidi ko lamun qasm, qad harfu tahqiqin, ana son a tabbatar da wannan kissa da wannan labari daga wajen Allah take. Kuma dama mun ce dukkan labarin da ya zo a cikin Alƙur'ani gaskiya ne, hakanan dukkan hukuncin da ya zo a cikin Alƙur'ani adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, as-sidqu fil akhbar wal adalu fil ahkam. Sai Allah ta'ala ce ataina, an yi amfani da na wanda take nufin ta'azim, nunul azamatu wa ta'azim, ana nuna girman Allah ne da buwayarsa, ba wai wani taron jama'a ne ko wasu ne daban ba. A Allah yakan ce ataina nahanu saboda ya nuna girmansa da buwayarsa da izzarsa da ɗaukakarsa. Shi yasa yake amfani da nunin da ake sa ta a ma'anar jam'i, amma Allah ta'ala yakan yi magana da ita saboda nuna girma da buwaya da isa.
Yace haƙiƙa mun ba wa Musa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine annabin da Allah ya ba da ƙissarsa mafi yawa a cikin Alƙur'ani. Ma'ana ƙissar Annabi Musa ita ce ƙissar da ta fi kowace yawa a cikin Alƙur'ani. Sannan Annabi Musa dai shine annabin da Allah ya ambace shi fiye da kowane annabi a cikin Alƙur'ani, domin an ambace shi sau 136 a cikin surori 34 aka ambaci Annabi Musa. Kun ga ashe kenan kissa Annabi Musa da labarinsa ya yi ta maimaituwa a cikin Alƙur'ani, domin irin darussan da kissar Annabi Musa take koyarwa tun daga haihuwarsa Allah ya fara bayani. Kai tun kafin a haifi Annabi Musa aka fara gwagwarmaya da a ɓatar da shi, a rasar da shi, amma ka a same shi ma kwata-kwata. Amma da yake al'amarinka da al'amarin Allah, wanda shi idan ya ce abu sai ya faru, in fa za ku taru duka ku hana ba ku isa ba, in kuma ya ce abu ba zai yiwu ba, in kun taru duka akan ku yi shi ba fa za ku iya ba. Duk da Fir'auna yana da ƙarfin mulki, yana da ƙarfin isa, ya yi amfani da duk wata dama da ya samu akan ya ga ya halaka Annabi Musa tun yana cikin mahaifiyarsa. To amma Allah ya ƙi. Wani abin mamaki na Allah wanda wanda ya san shi ya huta. Shi Fir'aunan da yake yunƙurin halakar da Annabi Musa, shi Allah ya ba wa renansa kuma. Fir'auna shi ya reni Annabi Musa, shi da yake son ya halakar da shi, da mahaifiyarsa ta haife shi, Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalina. Allah ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa bisharori da kuma labarai da umarce-umarce da hane-hane har guda takwas. Ya ba ta labari biyu, ya ba ta bishara biyu, ya ba ta umarni biyu, ya kuma mata hani da katte abu biyu. A cikin aya guda ɗaya aka samu wannan duka. Wa auhayna ila ummi Musa, wannan labari ne. Mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, sai aka ba ta umarni an ardi'ihi, ki shayar da ɗanki. Allah ce shayar da shi. Sai ba ta labari na biyu, fa iza khifti alaihi, amma in kina jin tsoron wani abu zai same shi, fa alqihi fil yammi, je kiki jefa shi a ruwa, wala takhafi, kake ji tsoro, wala tahzani, kada ki bakin ciki, inna radduhu ilayki, zan dawo miki da ɗanki, wa ja'iluhu minal mursalina, kuma zan sanya shi cikin manzannin Allah. Tun yana jariri aka tabbatar da uwarsa bishara cewa za a dawo mata da ɗanta ta shayar da shi, sannan kuma za a saka shi cikin manzannin Allah. Kaga batun wani ya kashe shi ma bai taso ba. Haka Annabi Musa aka jefa shi a cikin wannan akwatu, akwatu ya ja ya kai gidan Fir'auna, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Aka tsince shi, iyalan Fir'auna mabiyansa suka tsince shi, suka kai shi wajen matar Fir'auna, tace la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Tace kada ku kashe shi, me yiwa ya amfane mu, ita kan ya amfane ta, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada, ko mu mai da shi da. Wa hum la yash'urun, ba su san cewa shine jaririn nan da ake ta yunkurin kashe 'ya'ya domin a kashe shi ba. Kuma aka kai shi gidan Fir'auna. Allah ce wa haramna alaihi almaradi'a min qabl, na haramta masa shan nonon wata mata kafin na babarsa. ‘Yan uwarsa tana nan tace hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna faradadnahu ila ummihi kai taqarra aynuha wa la tahzan wa lita'lama anna wa'adallahi haqq. Domin ta san alƙawarin Allah na inna radduhu ilayki gaskiya ne, kuma gashi ya tabbata an dawo mata da ɗa. Jama'a nan akwai imani da Allah da tabbatar da cewa komai a hannun Allah yake.
In ya so a yi kamar yadda Annabi ya koya Abdullahi dan Abbas, da al'umma za ta taru a kan su amfane ka da wani abu wanda Allah bai rubuta amfaninsa a gare ka ba, za su iya ba. Haka da za su taru a kan su cuce ka da wani abin da Allah bai rubuta maka ba, ba za su iya ba. Alƙalami ya bushe, takarda an naɗe ta. Kun ga wannan shine abin da ya faru a kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya zagaya duk abubuwan matakan rayuwarsa gaba ɗaya sai da Allah ya faɗa. Ya zauna a gidan Fir'auna, sun yi rigima da wani ɗan gidan Fir'auna, ya naushe shi ya mutu, an yi yunƙurin kashe shi, ya gudu ya shiga ƙasar Madiyana, ya taimaka wa wasu 'yan mata guda biyu, sun je sun gaya wa mahaifinsu, an turo guda ɗaya ta zo ta kira shi, ya je ya ba mutumin nan labari, mutumin nan ya ce yana so ya aura masa 'yarsa guda ɗaya, zai masa kiwo na shekara 8, in ya cika shekara 10 daga gare shi ne. Ya gama kiwon nan, aka ba shi mata, ya taho ya hango a abin nan wuta, ya ɗauka tunda ana sanyi zai iya samo garwashi ya kawo matarsa ta ji ɗumi. Yana zuwa sai Allah ya kira shi. Allah ya kira shi ya ce shi ne Allah, kuma ya bashi saƙo, wa ma tilka bi yaminuka ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Allah ya ce alqiha ya Musa. Aka bashi mu'jizar hannu da mu'jizar sanda, aka tura shi wajen Fir'auna. Da Fir'auna ya gan shi ya gane shi, ya ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Raduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin, ya ce wa ja'alani min al-mursalin. Kun ga alƙawarin ya cika. Haka aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta fama da Fir'auna, ya zo da masu sihiri, a zo a buga, har a ƙarshe ya yi yunƙurin tumɓuke su da kashe su gaba ɗaya. Suka kama hanya domin su gudu. Annabi Musa ya ɗauki mutanensa kaf, yana tafiya suka tarar da ruwa. Suka ce to kai an yi gudu ba a tsira ba, ga Fir'auna a bayanmu da bataliyarsa, ga ruwa a gabanmu. Ganganci da ya zo ya tarar da ruwa a daskare, cewa ba kai ka daskarar da ruwan nan ba, kuma wannan ma wata mu'ujiza ce da ya kamata kai imani da ita, amma sai ya sa kai yana zuwa tsakiya, su kuma sun fita. Allah ya ce ruwa koma yadda kake. Fir'auna ya sha ruwa, ya yi ta yunƙurin ya kalmar shahada, ashe ya santa ya ƙi yayi, sai da lokaci ya ƙure, ba lokacin da ake karɓa ba. Qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Wa ana minal muslimin. Ashe Fir'auna zaka iya faɗa wannan kalmar tun shekaru aru aru kake. Daɗin mulki, taƙama, kafin ya ce wa ana minal muslimina, ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha allazi huwa mahin wa la yakadu yubin. Yayi zage zagensa, yayi takamarsa, wa inna la jami'un hazirun. Yayi takama, yayi fankama, ya nuna isa, ya ma ce shine Allah. Ashe zai yi da'awar musulunci a ƙarshe, lokacin ya ƙure, kalmar shahada Fir'auna yake so yayi, amantu annahu la ilaha illa allazi, dan ma kada ya faɗi wani daban, ya ce la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Irin Allahn da banu Isra'ila suka yi imani da shi, ni ma na yi imani da shi. Wa ana minal musulmi. Wannan musuluncin da kake renawa, kake wasa da shi, Fir'auna ya nemi ya musulunta. Allah ya ce al'ana, sai yanzu, da duk ka san wannan abin ka ka faɗa. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman. Domin shine littafin da aka yi ittifaki an ba Annabi Musa, amma a nan an kira shi da suna alkitab, kamar yadda aka kirawo alqur'ani ma alkitab, zalikal kitabu la raiba fihi. Nan ma an tora an kira ta alkitab saboda maktub ne, rubutacce ne, kuma a cikin alluna aka rubuta shi. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusuli, Allah ta'ala ce kuma muka bibiyar. Qaffaina bi ma'ana atba'ana, Muka bibiyar. Malam Ibn Qutayba ya ce ma'khuzun ne min al-qafa. Qafa tana nufin ƙeya ko diddige mai binka a baya. Ana cewa qafautur rajula idza sirtu fi atharihi, wato na bibiye shi dab da dab, diddige da diddige, kafa da kafa. Shine Allah ta'ala ce wa qaffaina min ba'dihi bir rusuli, muka bibiyar bayan wucewar Annabi Musa, bir rusuli, da annabawa a bayansa suka zo suka dinga jaddada aiki da Attaura, suka dinga jaddada aiki da saƙon Annabi Musa, har ya zuwa kan na ƙarshe a cikin lissafin annabawan Banu Isra'ila, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shine aka bashi wani littafin kuma mai suna Injila, wanda a cikin Injila ɗin kuma akwai bayanai da yawa wanda za mu ji su a gaba. Wa ataina Isa bana Maryam albayyinati. Allah ta'ala ce muka ba wa Isa ɗan Maryam albayyinat, al'ayatul wadihat. Aka ba shi ayoyi da mu'ujizozi, don mu'ujiza Alƙur'ani ana kiranta aya. Walaqad ataina Musa tis'a ayatin, an ba shi tis'a ayatin, an ba shi mu'ujizozi guda 9. Ana kiran mu'ujiza aya, haka Ƙur'ani yake kiranta. To da haka a nan ma ya ce wa ataina, mun ba wa Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryama, albayyinat, mun ba shi hujjoji bayyanannu, ka ibra'il akmahi, zaka zo ba ka da ido ya addu'a ya shafa ka ka dawo mai ido. Wal abras, haka nan zai taba ko ya shafa kuturu shi ma ya warke. Wa ihya'il mauta, kuma zai